Imam Malik ibn Anas ya tambayi Abdullahi bin Wahab, me mutane suke cewa game da ni? Sai ce masoya suna yabo, yan adawa kuma suna zagi. Yace tunda aka halicci duniya haka take, kuma har ta tashi a haka take. Wani ya yabe ka, wani ya zage ka. Yace abinda muke neman tsari a wajen Allah, kada harsuna su yi ittifaki wajen zagin mu, domin dukkan wanda harsunan dukkan jama'a suka yi ittifaki kan cewa mutumin banza ne, to ba zai zama na kirki ba. Amma duk kirkin ka sai wani ya ce kai na banza ne. Duk yadda wani ya ce kai na banza ne, sai wani ya ɗauka kai ne waliyin wannan zamanin. Haka duniya take, haka za a tafi, ba kai saka hana haɗan hakan faruwa ba. Yau duniya duk da'awar ka sai ka bar wani kafiri. Duk wa'azi na annabawa sun bar kafirai, kuma kafiran suka fi yawa. Don saboda ka'idar huwa allazi khalaqakum faminkum kafirun. Yau tunda Allah ce faminkum kafirun wa cikin ku akwai kafiri kuma akwai mu'mini, yau kenan faminkum Ahlus sunna faminkum ahlul bid'a, kuma dole za a yi wannan, babu yanda za a zama ɗaya. Bid'a har cikin aljanu ta shiga, suka ce kunna tsara'ika qidada, dariku daban-daban ba iyaka. Kuma cikin mutane sai take shiga, ya za ka yi da ranka? Wani zai gane, wani ba zai gane ba, wani kare gadon gidansa yake, wani kaza, ya za ka yi da shi? Saboda haka dan wani ya zage ka, karka ji haushi. Imam Malik ce duk duniya haka take, wani ya zage ka, wani ya yabe ka. Imam Malik ibn Anas ya tambayi Abdullahi bin Wahab, me mutane